A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma ƙasar Amurka da kuma ƙasar mamaya. A yanzu labarin da yake fitowa, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta ja kunnen ƙasar Siriya, gwamnatin ƙasar Siriya ta gargaɗe ta, ta ja kunnenta akan kada ta kuskura ta sake ƙasar Amurka da ƙasar mamaya su ingiza ta ta shiga wannan fafatawa da ake wanda babu ruwanta a ciki, musamman maganganun da ita gwamnatin Siriya ta bakin shugaban ƙasar take yi na tana ƙoƙarin shiga dambarwar da yake faruwa tsakanin ƙasar mamaya da dakarun ƙasar Lebanon, inda Iran ta tura wannan saƙo zuwa ga hukumar ƙasar Turkiyya da lallai ta sanarwa da hukumar gwamnatin ƙasar Siriya cewa idan ta kuskura ta shiga wannan dambarwa ta yaƙi, ta kuskura ta kai wa dakarun Musulunci na ƙasar Lebanon hari, to ƙasar Iran ta tabbatar da cewa za ta kai hare-hare wurare guda 100 a ƙasar Siriya, kuma ciki har da fadar gwamnatin Siriya. Lallai Siriya ta ja jikinta ta koma gefe a wannan abin da yake faruwa. Idan kuma ta ce ba za ta ja gefe ba, za ta shiga kuma za ta kai hari har ƙasar Amurka da ƙasar mamaya suke ingiza ta cikin wannan abin, wannan yaƙi, to za ta ɗanɗana kuɗarta. Wannan yanzu labarin da yake fitowa kenan. Dama ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gargaɗi GCC countries da lallai lallai waɗannan ƙasashe kada su kuskura ma su ba da ƙofa da za a ce za a yaƙe ta ko za a yaƙi dakarun da suke da alaƙa da su na raguwar ƙasashe. Idan aka ba da wannan ƙofar, to fa duk ƙasar da ta fara ba da wannan ƙofar, to ba za fa da ta ji da daɗi ba. Idan ba a manta ba, akan haka har ta kai ga ƙasar Dubai ita kanta ta fito ta zo ta nemi sulhu, ta zo neman sulhu wajen ƙasar Iran akan abin nan da yake faruwa, inda ta hatta kuɗaɗen ƙasar Jamhuriyar Musulunci da yake a hannun ƙasar Dubai, da Jamhuriyar Dubai tana ƙoƙarin dawowa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran kuɗaɗenta, sannan kuma tana mai tabbatar da cewa ba za ta iya yadda ta ƙara ba da ƙofa da za a ci gaba da kaiwa Jamhuriyar Musulunci ko wasu kuma daga cikin dakaran da suke da alaƙa da su na wasu guraren hari ba. To kun ga a nan Dubai ta yi dabara, ta nemi sulhu, ta koma gefe, za ta koma gefe ta tsaya ta kawai ta sa ido ta ga abin da yake faruwa, amma babu ruwanta a ciki kenan. Babu ruwanta a ciki kenan. Saboda haka wannan shugaban ƙasar Siriya yana nema, magana ta gaskiya, ya jawo kansa jangwam. Wannan haka yake, yana nema ya jawo kansa jangwam. Hatta yanzu haka shi kansa shugaban ƙasar Iraki ya fito ya ce shi babu ruwansa a abubuwan nan da yake faruwa na yaƙe-yaƙe da ake, ba zai yadda ya ƙara ba da ƙofa a yi amfani da sansanin sojin da yake ƙasarsa a ce za a kai hare-hare a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuma a kai hare-hare wasu ƙungiyoyi, wasu dakaru da suke da alaƙa da Iran a wasu ƙasashe ba. Saboda haka shi bai yarda da wannan ba. Amma shi wannan shugaban ƙasar Siriya na yanzu da yake karen farautar su ne, yana nema ya ba da ƙofa, yana nema ya ba da ƙofa. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku yacce shi kansa shugaban ƙasar Siriyan nan ya je ya amincewa ƙasar Amurka da lalle a zo a kwashe sinadaran makamashin nukiliya da wancan shugaban ƙasa na baya, wato Bashar al-Assad, ya samar, inda suke ƙoƙarin fara ƙera makamashin Kera makaman nukiliya a ƙasar don su kare kansu. To, sakamakon yanzu an samu nasara an ɓarar da mulkin wancan shugabar ita Amurka, yanzu ta ɗora wanda take so. Shine yanzu wannan ya bada duk wa'annan damar, kuma yake nema ya bada ƙofofin da za a shiga a ragargaji ƙasar. Yanzu wannan abin da yake faruwa yanzu ta wannan ɓangaren. Insha Allah kuma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan haɗa ku da masu kawo mana sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman a Gabas ta Tsakiyar da sauransu, irin su Ali Suwaga. Insha Allah za a ji ƙarin bayanai akan abubuwan da ke faruwa, kuma da sannu kuma za a ji Malam Bash and Bash shi ma zai ƙara tofa albarkacin bakinsa akan Trump da sauran abubuwa kuma da za a ji insha Allah.
To jama'a, wa'annan su ne dakarun da Jamhuriyar Musulunci ta ɗauka aiki. Daman sun daɗe suna yi wa ƙasa hidima, kuma cikin ikon Allah aka ga cancantar su da dacewarsu, aka kai su matakin ko ta kwana. Idan na ce matakin ko ta kwana, ina nufin matakin da kawai duk abin da kuka zartar shi za a yi. Babu wani soke burutsu, babu wani muna jiran wane, babu wani muna jiran wannan. Wato Sayyid Mustapha, wannan shine karo na farko da ya nuna duniya cewa za fito aiki, sannan kuma za a yi aiki ne gaba gadi. Za a yi aiki ne gaba gadi wanda babu abin da zai tayar da shi, kuma yanzu ne fara aiki tun lokacin da aka rantsar da shi. Akwai wanda suka ce ma ɓuya yake, akwai wanda suka ce ma a ramin ƙasa yake. To gashi na ofis ɗin shi daidai lokacin da ya rantsar da dakaransa da shugabanninsa wanda zai yi aiki tare da su, wanda aka ɗauki shaidar rantsuwa da kuma tiken na aiki, suka fara aiki. Kuma cikin ikon Allah, daga fara aikinsu shekaran jiya zuwa yau ɗin nan, komai ya fara canjawa. Wallahi wallahi, yaƙin Middle East, yaƙin nan zai canja ba irin jiya ba. Yanzu ne za ku ga aiki da cikawa. Saboda ba saboda mi? Saboda an zaɓi masu zuciyar, an zaɓi waɗanda su ba su san tausayi ba, ba su san jin kai ba, ba su san a tsaya a saurara ba. In dai akan makiya ne, in dai akan makiya ne, ba su sani ba. Idan ana so a ga adalcin su, a ga aikin su, a ga tausayin su, to kar dai azzalumai su yi zalunci. Kuma gashi sun fara aiki. Daga fara aikin nan nasu, yanzu duniya ga baki ɗaya ta rikice. Daga zaman su yanzu zuwa wannan zaman, yanzu haka magana nake muku, ga baki ɗaya Europe, ga baki ɗaya Turai neman maslaha suke da Jamhuriyar Musulunci, saboda sun tabbatar da cewa an ba jajirtattu aiki, ba wanda za su yi wasa ba. Muna gaya muku cewa su Abbas Araghchi, su shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci Mas'ud, duk dai wanda kuka sani ɓangaren siyasa fa, nan gaba za a neme su a rasa ne. Nan gaba za su zama 'yan kallo ne, kuma daman 'yan kallon ne kawai an bar su ne saboda mi? Saboda dai duniya kar ta ce ba a yi da su, ko kuma duniya ta ce ana a Jamhuriyar Musulunci tana mulkin gurguzu ne. Daman can ga waɗanda suke zartarwa, ga waɗanda suke sawa. A da kafin a kashe ma'aifin wannan, kafin a shahadantar da ma'aifin wannan, shi mutum ne mai tausayi, shi mutum ne mai cewa a yi haƙuri, shi mutum ne mai cewa a jira za su gane. To fa yanzu ɗin makafi aka ba. Kawai yanda kuka fito haka za mu fito, yanda kuke haka muke, yanda kuka zo da zafin ku haka muka zo da zafin mu. Kai za ma mu yi ko da ma ku ba ku yi ba. To yanzu ga baki ɗaya duniya ta shiga hankalinta, duniya ta shiga hankalinta. Makiya yanzu neman sulhu suke yi, makiya neman yanda za a yi sasanci suke yi. Sun tabbatar mi? Sun tabbatar da cewa fato giwa ta tashi. Na rantse da girman Allah, kuma ta tashi, ba mai kwantar da ita sai abu da ta ga dama. Ku kuna ganin wa'annan, kun tabbatar da cewa wa'annan jajirtattu ne waɗanda babu san za a yi aiki, babu sani ba sabo, babu sani babu sabo. Kun tabbatar da cewa ba waɗanda za su yi wasa al'amarin su ba ne, ba waɗanda za su ɗauki ƙaramin maki a matsayin maki ƙarami ba ne sai ya tasa. A'a, waɗanda idan suka tabbatar da cewa kai maki ne ko mun kankantar ka, to za a takushe ka ne, a tafi da kai, a murkiɗe ka gaba ɗaya, ba magana ka ake ba. Wallahi yankin Middle East ta riga ta canja. Saboda bi? Saboda world power duniya ta fara aiki. Ai yanzu ba American ce world power duniya ba. Yanzu ba wai su zamani su Faransa ba ne, su waye, su ne masu juya duniya. Ga masu juya duniyan nan, ga su nan kuma sun fara aiki, kuma dole a zo mu ayi baya, kuma dole a saurare su. Yanzu an daina duk wata media, yanzu ta dawo Iran. Duk wani jaridu da za su ce mun ce kaza, mun ce kaza, duk nasu ƙarya ne. Ga masu gaskiyan, wayannan su ne masu yi a aikace, ba masu yi a baki ba, kuma ba masu farfaganda ƙarya ba, kuma wanda suka roƙa Allah ya tsaya musu, kuma suke juya duniyar yadda suke so. Na rantse da Allah, duniya za ta canja, duniya za ta canja. Idan ana so duniya ta zauna lafiya, to abu muradan su. Idan kuma aka ce aka san haka fa, to komai zai iya kasancewa. Ubangiji Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya tsare ku, Ubangiji Allah ya sa kai, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a yi ta haɗawa da su, a yi ta mutsike su, wanda ga sanan sun ja baki sun yi shiru, sun zama abin kallo. Allah ya To alhamdulillah jama'a, ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar yau wannan sun yi wani babban zama Da suka tattauna akan abubuwan da suka shafi Falasɗinawa, musamman akan yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma yarjejeniyar ajiye makaman dakarun musulunci na Hamas, da kuma ɗaukan matakin da ƙasar mamaya take wanda take kashe Falasɗinawa babu dare babu rana. Sai yau ƙasar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar suka tattauna akan yiwuwar cewa za su ɗauki mataki mai tsauri akan hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa akan Falasɗinawa, tunda ƙasar mamaya ta ƙi sauraron su kuma ta ƙi ta dakatar da yin mamaya a Falasɗin da kuma kai manya-manyan hare-hare, musamman akan waɗanda ba su ji ba su gani ba a Falasɗinawa. Wato haɗin gwiwar da ya faru ne dalili akan me? Dalilin irin mamayar da kuma kashe Falasɗinawa da ƙasar mamaya take yi, da kuma sharuɗoɗi da dakarun musulunci na wato na Falasɗin Hamas kenan wanda suka ɗauka, da kuma bin yarjejeniya sau da ƙafa. Idan na ce yarjejeniya sau da kafa, ina nufin tun da aka yi yarjejeniya wajen tsagaita wuta da kuma yadda za su ajiye makamansu, wajen yarjejeniyar da aka yi, dakarun musulunci na Hamas sun bi dukkan ka'idodi a cewar Turkiya da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce da ƙasar Masar da kuma ƙasar Qatar, inda suka ce sun bi dukkan ka'idodi wajen ka'idodi da kuma alƙawarurruka wanda dakarun musulunci na Hamas suka ɗauka, wanda suka dakatar da komai, suka daina hare-hare kuma suka daina kaiwa ƙasar mamaya hare-hare. Amma tun daga wannan lokacin ƙasar mamaya bata dakata ba, tana kai mugayen hare-hare a ƙasar mamaya, kuma tana mamaya kuma tana kashe al'ummar manzan Allah. Inda wannan haɗin gwiwa suka tabbatar da cewa to za su shiga faɗan gadan-gadan, za su ɗauki mataki ƙasar Turkiya da ƙasar Masar wajen farmakar ƙasar mamaya idan bata dakata ba. Amma kun san dan me aka yi wannan mitin ɗin a yau? Kun san kuma saboda me suka tattauna haka? Wallahi azum ba komai ba ne, munafurci ne. Kun san me yasa? Sai da ƙasar ma wato sai da jamhuriyar musulunci ta fitar da sanarwar cewa a jiya ba za ta buɗe ruwan Hormuz ba, kuma sannan ba za ta tsagaita wuta ba sai muddin sai ƙasar mamaya ta dakatar da irin har-haren take kaiwa, musamman a Palestine da kuma ƙasar Labanan, wato a kudancin Labanan, kuma ta daina mamaya. Sannan shine kadai za ta bari a zo a zazzauna wajen yadda za ta bar jiragen su da kuma yadda za ta tsayar da yaƙi a Middle East. Shine wa'annan, saboda su yanzu abun kunya ne ya same su. Suna ɗaya wanda na ɗaya daga cikin waɗanda suka yaudari dakarun musulunci na Gaza, suka yaudare su, suka hana jamhuriyar musulunci ta shiga wannan sasancin, suka hana ta, suka kakkare ta gabaki ɗaya. Sannan kuma su kuma ba su ba da kariya wajen yadda ƙasar mamaya za ta daina mamaya da kuma kai musu hare-hare ba. Amma yanzu da jamhuriyar musulunci ta fito gadan-gadan wajen shiga lamarin da ko ana so ko ba a so, to yanzu an ƙara zugo su, sun ƙara zuwa, sun ƙara wawa, sun ƙara yin mitin ɗinsu na banza wajen yadda za su nuna duniya cewa suna tare da Falasɗinawa, suna tare da al'ummar Gaza. Dole ne su har ma suna ikirarin cewa za su farmaki ƙasar mamaya muddin idan bata dakata ba. Amma a taƙaice, idan ka tsaya ka duba, wannan wani sabon yaudara ne da kuma ɗauke hankalin duniya yadda za a bar ƙasar mamaya ɗin ta ci gaba da mamaya ta ci kuma gaba da kai da mamaya ta da kuma kashe Falasɗinawa, tunda daman an yaudari Falasɗinawa ne dalilin ƙasar Qatar da su wa'annan ƙasashen da suka zo suka hana dakarunmu komai, kuma suka bar ƙasar mamaya take ci gaba da kai hare-hare. Amma yanzu tunda jamhuriyar musulunci ta kusa kanta, dalilin kar su ji kunya, to za su dakata wajen yin kurari, wajen yin burga, wajen yin komai wannan wanda kuma ba a cikin ransu ba ne. Babu yanda suka iya ne, dole ne su fito su yi magana. In kuma ba su fito ba fa, me yi da gasken za ta fito, kuma an tabbatar da cewa za ta dakatar da ƙasar mamaya nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah jama'a, a ƙoƙarin da ƙasar mamaya da kuma ƙasar American da ƙoƙarin jan ƙasar Syria a gaba wajen afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to fa jamhuriyar musulunci ta tura sakonta ga Turkiya. Jamhuriyar musulunci ta tura saƙon nan ne ga Turkiya domin a isarwa ƙasar Siriya a cewa akan cewa duk lokacin da ƙasar Siriya ta yi yunƙuri, ko kuma ce dakarun Siriya suka yi, ko kuma shugaban ƙasar Siriya ya yi yunƙurin afkawa dakarun musulunci na Lebanon, to a tabbatar da cewa fa hare-haren da za a kai wa Siriya sai ya fi kowace ƙasa a Middle East. Hare-haren da aka kai Kuwait, da aka kai Qatar, da aka kai dukkan ƙasashen Larabawan nan, to ƙasar Siriya sai ta ɗauki kaso 10 a cikin kaso ɗayan da aka kai a baya-baya. Wato jamhuriyar musulunci ta turo wannan saƙon ne a ma ƙasar Turkiya cewa akan ta isar da sako zuwa shugaban ƙasar Siriya akan cewa idan ya sake ya haɗaka ko kuma ya yi yunƙurin kutsawa Labanan da yunƙurin tinkaran dakarun musulunci, wato dakarun mai nasarar Labanan, to a tabbatar da cewa jamhuriyar musulunci za ta kai hare-hare gurare sama da 100 a ina? A ƙasar Siriya, sama da 100 guraren sojoji. Sannan kuma a cikin hare-haren, jamhuriyar musulunci ta tabbatar wa Turkiya cewa za ta kai hare-hare har fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasa, idan Siriya ta kuskura ko kuma ta yi yunkurin kai wannan kai haɗakan nan da ƙoƙarin kutsawa kudancin Lebanon, ko kuma ce da ƙoƙarin kutsawa Kutsawa su farmaki dakarun mai nasarar Labanan, to a tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da jirage marasa matuƙa da kuma missile. Kai, Jamhuriyar Musulunci har cewa ta yi za ta yi amfani da jiragenta na yaƙi wajen ragargazar Siriya yadda take so, inda ta ce za ta haru gurare muhimmai sama da 100. Kun san ko idan aka haru gurare sama da 100, za a ce babu ƙasar Siriya kenan, an riga an shafe ta. Jamhuriyar Musulunci ta ce a hare-haren da za ta kai fa, za ta kai hare-hare har fadar gidan shugaban ƙasa, har fadar gidan shugaban ƙasa. Jamhuriyar Musulunci ta ce za ta kai wannan hare-haren idan ta sake ta kuskura ƙasar America ko kuma ƙasar mamaya ta tilasta ta, ko kuma ta tilasta ta shiga cikin Lebanon da ƙoƙarin yakar mu dakarun mai nasara. To yanzu idan Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan harin, to kun ga yanzu wannan hari na biyu kenan. Idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya akwai lokacin da ta dinga kai hare-hare, ita ma ta kai hari har gidan fadar shugaban ƙasa, har fadar shugaban ƙasar Siriya ta kai hare-hare, a daidai lokacin da ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari ta yi yunkurin yin mamaya a cikin Siriya, inda dakarun Siriya suka yi ƙoƙarin tsayar da ita da suka so su haɗa kai da Turkiya, inda ƙasar mamaya ta nuna wannan abin ba zai sako ba, ta dinga kai manya-manyan hare-hare a barar barar na sojojin Siriya, a ciki har da fadar shugaban ƙasa. Mun kawo muku bidiyo 'yan watannin baya da suka wuce wanda bai gaza shekara ɗaya ba. To a yanzu fa gashi za a maimaita. Jamhuriyar Musulunci ta ce idan Siriya ta katse ta sake ta shiga, to ta tabbatar da cewa fa za ta kai hare-hare sama da gurare 100, sama da gurare 100, kuma wannan guraren mahimman gurare ne na sojoji. Sannan a ciki ta ce har da fadar shugaban kasa. Kun ga wannan zai nuna cewa Siriya tana cikin tsaka mai wuya. Idan ta sake ta kai wannan hara ko kuma aka haɗa kai da ita, to ma'ana ta za a iya safa Siriya cikin lokaci ɗaya. Dama ita an ajiye ta ne saboda mi? Saboda muradin ƙasar America da kuma muradin ƙasar mamaya wajen amfani da ita wajen yakar musulmi da musulmi. To fa wannan karan Jamhuriyar Musulunci ta ruguza wannan tsarin. Tunda Jamhuriyar Musulunci ta zama world power a Middle East gabaki ɗaya, to ta tabbatar da cewa yanzu irin wannan haɗakar a haɗa a tara sojoji nan ko kuma a tara wasu ƙungiyoyi nan wajen tinkaran wasu ƙungiyoyi sun riga sun ƙare. Ita da kanta za ta dinga ɗaukan mataki kan mataki tunda Allah ya riga ya bata. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Idan kuma masu shiriwa ne.
Donald Trump bai taɓa jin kunya kamar yanzu ba a tarihin rayuwar siyasarsa. Ashe duk barazanar da yake akan Iran, ashe yana jin tsoron mahukuntan Iran. Donald Trump bai yadda da tsaron da ake bashi ba. Sai dai a saka shi cikin sundukin aje kayan abinci a wata mota, a fitar da shi a saka shi a wani jirgi. Ba fa jirgin da ya kawo shi Turkiya ba ne. To ai wani abu ne wanda yake nuna ina tsaron Amerika ɗin, ina CIA ɗin da Amerika take takama da ita, ina jami'an White House waɗanda suke tsaron lafiyar shi Donald Trump ɗin, wanda ake kiransu Secret Service agents. To ai tunda ake abubuwa da suke alaƙa da wannan rigingimu da ake tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila da sauran ƙasashe na yankin Gulf, Donald Trump bai taɓa jin kunya kamar yanzu ba a tarihin rayuwar siyasarsa. Duba da idan ka kalli ƙarfin kujerar mulki irin ta Amerika a duniya, ba wata kujera wadda ta kai ta bunƙasa da iko da buwaya a duniya inda ta fuskar siyasa ne. Amma kuma ga wani abu da yake faruwa wanda ya ba duniya mamaki. Mutum mai girman kujera irin ta Donald Trump, amma ya zama mai ƙaramar zuciya ta tsoron ƙasar Iran. Ashe duk barazanar da yake akan Iran, ashe yana jin tsoron mahukuntan Iran. Abin kunya ne a ce an fitar da shi a cikin mota, kuma a mota a sundukin da ake aje kayan abinci na jirgin sama, wanda aka yi smuggling ɗinsa out. Kana ba da misali ne da abin da ya faru a Turkiya a lokacin da aka karkare taron zaman ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. To ai wani abu ne wanda yake nuna ina tsaron Amerika ɗin, ina CIA ɗin da Amerika take takama da ita, ina jami'an White House waɗanda suke tsaron lafiyar shi Donald Trump ɗin, wanda ake kiransu Secret Service agents. To kaga irin wannan abun ya nuna cewa duk furucin da mahukuntan Iran suke akan niyyarsu ta idan suka ce za su yi ramuwar gayya, to ba sa gudu don wahala, kuma ba za su fasa ba. Kuma idan ka tsaya ka duba, ban yi mamaki ba, shekaru fiye da 30 da suka wuce ai an yi wannan case na Salman Rushdie, wanda ya rubuta wani littafi ya ɓata sunan manzo da yadda ya ɓata natija Alƙur'ani mai girma, wanda a dalilin haka Iran ɗin ce ta saka igiyar haddi a kan shi cewa jinin shi ya halatta. Rushdie ɗan ƙasar Indiya ne, marubuci ne wanda ya rubuta littafin nan da ya masa laƙabi da suna Satanic Verses. To amma da ya yi ɗin ya ɓata sunan manzo, ya ɓata natija Alƙur'ani mai girma, Rushdie ya fi shekara 20 yana ɓuya, bai fito a fili an gan shi ba saboda tsoron mahukuntan Iran. Don haka ba akan Donald Trump ɗin aka fara ba. To amma abin da ya sa na Trump ɗin ya ja hankali, Idan ka kalli shi Salman Rushdie as an individual, a matsayin shi raɗin kansa ya abin da ya ga dama ya yi ɗin. To ai Donald Trump shugaban duniya ne. A ce kana shugabantar ƙasa kamar America, duk wani nau'i na tsaro a duniya kana da shi, duk wani ƙarfin soja a duniya suna da shi, duk wasu muggan makamai da suka mallaka a rumbun ajiyarsu suna da shi, duk wani kuɗi na girman tattalin arzikin ƙasa suna da kuɗi. To amma me yasa Donald Trump bai yadda da tsaron da ake bashi ba? Sai dai a saka shi cikin sundukin aje kayan abinci a wata mota, a fitar da shi a saka shi a wani jirgi. Ba fa jirgin da ya kawo shi Turkiya ba ne. Donald Trump ya zo Turkiya a jirgin nan da aka fi sani da suna Air Force One. Duk duniya ba jirgin shugaban ƙasa da ya kai Air Force One. Jirgi ne wanda yake ɗauke da duk wata na'ura a ciki. Jirgi ne da yake dukkan wata na'ura da take leƙo asirin sararin samaniyar duniya da abin da yake wakana a cikin duniya. Amma me yasa Trump bai yarda da jirgin ba? Ya riga ya tabbatar da cewa ya yi wa duniya laifi. Amerikawan ma ba su tsira ba, ai ya musu laifi. Sannan kuma ya yi wa Iran babban laifi saboda kisan gillar da suka yi wa shugaban addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, a yaƙin da aka fara tun February 28 ga wata a wannan shekara. Saboda haka wannan yana alakanta cewa kenan ashe Iran girmanta ya kai. Mahukuntan Iran in suka faɗi magana da gaske suke. Shi Trump ya san ba propaganda suke yi ba. Propaganda nawa Trump ɗin yayi? Barazana nawa ce bai wa Iran ɗin ba? Akwai ranar da ya ce ma zai shafe su daga doron ƙasa. Ya shafe su ɗin. Saboda haka wannan yana nuna karyewa Amerika a wannan ƙarnin da muke ciki. Babu wani abu da za ka iya danganta shi a nan sai karyewar tsaro ta Amerika da kuma karyewar zuciyar Donald Trump. Duk guda biyu abin da ya haɗa kenan akan wani abin da ya faru.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki a yanzu haka a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen Amurka da dai sauransu kenan. An ji yacca muka kawo yacca tun da farko yacca Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika saƙon gargaɗi zuwa ga gwamnatin Siriya akan kada ta sake a hirɗinta, kada ta sake da ta ce kada ta sake ƙasashen Amurka da ƙasar mamaya su ingiza ta ta ce ita ma za ta kai wa dakarun musulunci na ƙasar Lebanon hari. Idan ta kuskura ta kai musu hare-hare, to fa su ma fa za su ji su, za su kai hari kan ƙasashe, kan wurare guda 100, cikin har da fadar gwamnati, kamar yacce muka fara kawo da farko. Jama'a, me ra'ayinku akan haka? Wannan saƙo na gargaɗi da Iran ta tura wa ƙasar Siriya, kuna gani ta yi daidai ko kuma a'a? Me ra'ayinku a kan haka? Sai mun ji ku a comment section. Assalamu alaikum rahmatullah.